To tabbas a wannan Litinin ma dai an ci gaba da kai wa juna farmaki, duk da cewa wasu na ganin cewa tsanantar yaƙin na wannan rana bai yi ƙarfin wanda aka gani a cikin makon da ya gabata ba. Hare-haren Isra'ila a cikin ƙasar Iran a yau ta kai su ne kan biranen Tehran, Shiraz da kuma Tabriz. Kuma lalle masu aiko da rahotanni daga can sun tabbatar da cewa an ji ƙarar fashewa mai ƙarfi ta abubuwa da dama a cikin birnin Tehran.
To ita Iran a nata ɓangaren akwai wani martani da take mayarwa dangane da wannan farmaki da ake kai mata?
Haka ne, a wannan karo ma dai Iran ɗin ta ci gaba da mayar da martani, inda tsakiyar rana aka ruwaito cewa wasu makamai masu linzami da Iran ɗin ta harba sun fada a birnin Jerusalem na Isra'ila. Mintuna kaɗan bayan da mahukuntan Isra'ilan suka hura jiniyar nan da ake dannawa idan an hango cewa Iran ta harbo makami daga nesa kenan, sai a danna a kira jama'a kowa ya shiga ramin ɓuya kafin fadawar wannan makamin. Kazalika wasu makamai da ake kyautatan cewa daga Iran ɗin aka harbo su, su ɗin ma a yau sun afka a cibiyoyin kasuwanci da kuma cibiyoyin mai na ƙasashen Larabawan yankin Gulf, ƙasashen da Iran take zargin cewa daga can ake kitsa hare-haren da ake kai mata. Wani jirgi maras matuƙi wato drone ya faɗa kan wata wato tankar mai a kusa da filin sauka da tashin jiragen sama na Dubai, lamarin da ya sa ma aka katse tashin jirage a lokacin wani gajeren lokaci, yayin da a hannu ɗaya wani makamin ya faɗa kuma ya kashe mutum ɗaya a Abu Dhabi, dukkanin su haɗaɗɗiyar daular Larabawa kenan. Kazalika an ji ƙarar fashewa a birnin Doha na ƙasar Qatar duk a wannan Litinin.
To da waɗannan hare-hare, ko akwai wasu matakai da ƙasashe na yankin Gulf ke ɗauka don kare kansu ko kuma shirin mayar da martani kenan a hare-haren na Iran?
To a yau Litinin Yarima Muhammad bin Salman na ƙasar Saudiya da kuma shugaban haɗaɗɗiyar daular Larabawa Muhammad bin Zayed sun tattauna ta wayar tarho dangane da wannan rikici da ake fama da shi da kuma har-haren da suke fuskanta daga ƙasar Iran waɗanda ake yin matuƙar illa ga tattalin arzikinsu. Wannan ne dai karo na biyu tun farkon barkewar wannan rikici da mutanen biyu ke zantawa ta wayar tarho, amma a zahiri ba a bar sakamakon abin da suke cewa ko kuma a tattaunawar su domin duniya ta sani. To amma daga bisani tsakiyar ranar yau an jiyo ministan harkokin wajen ƙasar Qatar Majid Al-Ansari na cewa matuƙar Iran ta daina kai musu hare-hare, wato su ƙasashen Larabawa yankin Gulf kenan fa, to su kuma za su iya ƙoƙarin su domin samar da maslaha diplomasiyya a game da wannan rikici.
To baya ga Iran, ƙasar da ta fi fuskantar hare-hare ita ce Lebanon. To wani hali ake ciki a Lebanon a yau ɗin nan?
To lalle kamar da ka faɗa, a yau Litinin din ma an sanar da fara yin amfani da wato an kai farmaki sosai a cikin ƙasar ta Lebanon, inda Isra'ila ta sanar da fara yin amfani da sojan ƙasa domin kai farmaki a cikin ƙasar ta Lebanon, musamman a birnin Beirut da ake gani a matsayin babbar cibiya ga ƙungiyar Hezbollah, ƙungiyar da kowa ya san cewa a fili take karara tana taimakawa Iran a wannan yaƙi. Sanarwar da ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta fitar a yau ɗin nan, ɗazu ma ba a jima sosai ba, ta ce daga farkon rikicin zuwa yanzu an kashe akalla mutane 886 a ƙasar ta Lebanon kawai.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Abdulkarim.
To na gode.